Ya labaran da muke.
Waɗanda ba abin da za su ku janyo baya, ku taimaka, ku ba su gu su shiga.
Ba su hanya.
Me amfanin tsaya? Mun fi so a yi abin da aka zo yi a tafi. Ba su gu su shiga.
Injiniya to. Injiniya.
Ai sai an ta kiran wayar a rufe.
Wallahi.
Your phone is off. Your phone is off.
Okay.
We are looking for you for
Eh, ga mu.
Ina engineer.
Saboda ka gana akwai kisa. Okay.
What is your take on this one?
Okay. As we all know,
Bari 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 dala ku bar mu yi da Allah mu yi.
As we all know, Challawa Gorge Dam is a virgin land. Virgin land, Please, let's listen.
Baya fa zamu yi.
Virgin land as in we have a lot of opportunities which has not been taken, which has not been maximized. This place was built under international standard, but since it has been built, we have not been able to maximize the benefits of the site. I can tell you for free that we have about 9.3 kilometers square catchment area alone for this site. And in terms of hectares, we can cover about 4,000 hectares in the work that this place can cover. As you are looking at, the upper side here is the upstream of the dam, while this side is the downstream of the dam. The downstream means that all the farmers, they are tapping from whatever water that is coming from the penstock, from the dam here. They are tapping from it for their food production. However, they cannot be able to tap other than the people on the streamline alone because there is no irrigation system. That's where the senator comes in.
Where is your second? Where is your second?
Is there? Okay.
Let me talk.
Ah, kana nan suka zo sunan nan?
Eh, muna nan tare muka zo da su. Eh.
Okay, tambayar da muke.
Muna zo mu gaya musu ne dangane da gonakin da sauransu.
A'a, Abin da muke magana. Ibrahim, yi magana nan da
Sa masa.
Bari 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 mu Ah,
Abin
Ai kai haka.
Faɗa faɗa mana da shi. Wannan gurin, wannan gurin, wannan gurin.
Masu kiɗan dan sa
Maybe Senator
kowa sabgarsa daban.
Direct labor work do this irrigation site.
Kawai ai yana jin haushi a zai masa dan.
Tunda live media suke da na Hausa ne.
Sun faro dokin ruwa zai ya to kasa ba a gama ba, tunda ka san direct labor ne, in an yi a watsa, a watsa. Amma kamar yadda shi injiniya faɗa, anything after wannan, we have a very large vacant land, black land that can be
Yauwa. To, magana da nake magana. Sani Haladu, a aikin da yanzu in our first work, not the second, the first work, which is about to start now. What is your take on this place?
Okay, fine. For the first phase of the work, we are to create what we call main distribution canal. That main distribution canal is to connect the dam itself to the downstream. That is the first stage.
Area.
And that is about,
Project manager, ka je ka rufe ka bar mu muna ta jiran ka sama da minti 30.
We are talking about 14 kilometers.
Ba ma'aikacin busy one. Ci gaba, ci gaba. Continue.
So we are talking about 14 kilometers for just main distribution canal. That main distribution canal is going to be connected to the penstock. If you move from that side down to the dam, you will see the pressure of the penstock where the water is coming from, very high. However, we need to keep that pressure so that it will get as far as we are covering like 420 hectares now. So for that water to get up to that, for the first phase, we are doing 14 kilometers of main canal that will connect the dam and the downstream.
Another question. Now, there are some work started. That is night reservoir.
Yes.
And there are some canals here which they started. What will be the end result of this area? The entire area.
How can they be integrated?
Are you Doing? Are you doing?
Yes, sir. Yes.
Are you integrated?
In the second phase of it.
No. The first.
In the first
Have you ever visited this project?
Yes, sir.
Ah,
Yes, sir. I've been here three, four, five times.
Ai su suka zo suka yi ta yi, su suka zo suka yi ta yi.
Yes, sir. During the first side, We have three different canals that we are constructing.
Now.
The first one that I said is the main canal. Without that, all this place cannot benefit. That's the first one. Then that's about 14 kilometers. The second one is about 25 kilometers. And that is the distribution canal. That distribution canal is sending water direct from the dam to all the night reservoirs. So the night reservoirs will get all the dams. And we all know what the night reservoirs are all about. Then after that, we now have another 13.5 kilometers. That is field canal.
Is it within the now the specification, your specification now?
Yes, it's part of the scope of the work.
Yes, part of the scope.
Yes, sir.
We have almost 40 kilometers now.
Yes, of different canal. Of different canal.
Different canal, which cover all these areas.
Yes. All these areas. Yes, sir. This place is a virgin area. There's nothing like a concrete irrigation system before. Yes. And that's what you are about to bring to this side.
I know, I know. So therefore my question, shin Madaki, su mutanen masu gonar sun san cewa za a zo a share gurin a yi?
This area already over farms of the project manager. They have given cards.
Me matsayin nan gurin?
Zo kai magana. Dan shiga.
Ajiye takalmi.
Shigo kai magana sai a ɗan sa.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Kawai kai mana da Hausa. Me matsayin nan gurin?
Nan gurin an yi developing ɗin nan gurin into irrigation scheme and it is ongoing now. An yi night reservoir, akwai connection daga nan night reservoir to the pump house. Wannan pump house ɗin 2.1 kilometer ne. Dual pipe ne wanda suka ɗauko ruwa za su kawo nan cikin wannan reservoir. Initially za a yi developing ɗin 200 hectares.
Sanda suka zo kana yi, sanda suka zo suna yi, sun haɗu da su?
Mun haɗu da su.
Yau kun haɗu da su ko? Kaga abin da suke shi ne.
Na gani.
Yanzu a cikin wannan tsarin namu za a ringa sako ruwa zuwa nan area gaba ɗaya suka gama. Wajen kilomita 40 kamar yadda ya gaya mana ko. To masu gonar sun san duk da wannan ayyukan za a zo a yi share, a zo a ci gaba, tunda aka yi ɗan Ƙaraye ba a amfani da shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yanzu ne ake ƙoƙari a zo a fara amfani da shi.
Gaskiya ne.
Kuma ka san da maganar da suka fara kawowa cewa in ba a yi wannan ba, to sai dai fa local government ne za su amfana downward. Wannan shi ne muke so a section 1 ɗin a zo a yi.
Shi ne na farko.
Yanzu mai girma sanata, inda kwalle aka sanar da manoma shi ne da kwalta abin da ya yi wannan, amma da kwalta abin da ya can yanzu ne in za a sanar da su, za a sanar da su, kuma they are ready to cooperate.
Ai yanzu abin ya tsallaka, ya yi nisa da yawa.
Of course, ai yanzu ana gaya manoma su a guji dama za su ba da wuraren su.
Su dama abu da suke jira kenan.
Yawwa.
Kuma aikin da aka yi kamar feasibility study ne da kuma su surveyors su zo su kawo proposal ɗinsu da ina suka ɗauka, ina za a yi. Daga nan kuma tunda alhamdulillah A ce an zo gaba.
To ai yanzu ba da aikin za a yi, zuwa za su
Tunda an zo gaba, kaga yanzu kuma abin da za a yi next sai a sanar da manoma, za a yi mobilization kawai. Wannan shine abin da ya kamata.
Yanzu abin da za mu yi constituting committee da su wakilan manoma da wakilanmu za mu sa a ciki. Za ka sa Shi ma Malam Abdullahi zai sa, zan sa nima a ciki, da kuma wakilin su sarakunan gurin, ka gane ko, maybe da kaman jami'an tsaro da su da jama'a ne.
Da shugabanni.
Sai ku zauna a tsara a san abin da za a yi. Abin da nake so na gani dama shine ina ne inda za su amfana da wannan aikin an yi. Yanzu mun gani kuma yawan abin da ke hannunmu yanzu ya kai a iya tsallakawa a yi har a cikin gaba ɗaya. Cikin yardar Ubangiji, dama abin da nake so. You see, we are going to constitute a committee which will comprise the farmers, our representative, community representative, to come together with you and finish the nitty-gritty of all the arrangement. Then you just start the
Ya kamata.
Ga addini ga siyasa.
Dan Neja.